Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Zauren Malama. Shirin Zauren Malama shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka, kusan ƙasa 54 da ke kallon mu a halin yanzu, da ma makwabtan ƙasashen Afirka irin su Saudi Arabia da kuma America da sauransu. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum mukan kawo maku wannan shiri na Zauren Malama domin ganawa da malama da kuma waɗanda suka jibanci addinin Musulunci domin tuntuɓar su a tafarki Allah Subhanahu wa Ta'ala da kuma abubuwa wanda shi kanshi Musulunci ya zo da su domin daidaita tsakanin al'umma. Kamar yadda kuke gani a halin yanzu, muna tare da wani babban bako wanda kuma wa'yansunku ba bako ba ne a idanunsu, wanda kuma mun taɓa zanta da shi a wannan zaure na wannan shiri, wanda ake kira da Sheikh Tukur Sani Jangebe, wanda yake a nan cikin jihar Zamfara a tarayyar Najeriya. Akaramukallah, barka da zuwa cikin
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To Allah shiga wata a gurguje, wannan shiri zai tsokaci ko kuma zai tawili akan wato fa'idoji waɗanda suka shafi wato hidimar sallah da kuma abubuwa na ciyarwa, musamman a ƙarshen wannan azumi na watan Ramadana.
Na'am.
Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa man ihtada bihadihim wa da'a bida'watihim wastanna bi sunnatihim ila yawmiddin, wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam.
To, abu na farko dai shine kowace ibada tana da alaƙa da wata ibada da ta gabace ta.
Na'am.
Kuma a wannan lokaci har yanzu muna cikin watan Ramadan.
Na'am.
Wanda shi wannan wata na Ramadan shine yake haifar da waɗannan ababe da aka yi magana a kansu yanzu. Abin da ya shafi ciyarwa, abin da ya shafi zakkar fidda kai, ko abin da ya shafi taimaka ma al'umma, da ma sauran ababe da ake so a yi na faranta rayukan al'ummar musulmi domin shagulgulla saboda wannan rana da attafi. Idan Allah ya gwada muna an ga ƙarshen watan Ramadan, ita ce ranar Idi.
Masha Allah.
Allah mai girma da ɗaukaka ya gwada muna dalilai da muhimmancin da ya sa ɗora muna wannan ibada ta azumin watan Ramadan.
Na'am.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun.
Allahu akbar.
Allah ya girmama ya ɗaukaka, ya yi kira ga bayansa mummunai keɓe. Ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani mummunai, an ɗora muku, an wajabta muku, an farlanta muku, an rubuta muku azumin watan Ramadan.
Na'am. Allahu akbar.
Allah ya ɗaura muku ibadar wannan wata na Ramadan kama kutiba alal lazina min qablikum, kamar yadda aka ɗora aka farlanta akan waɗanda suka shuɗe gabaninku kayanku.
Na'am.
Da ku mummunan wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam, Da su mummunai na al'ummomin manzannin Allah da suka wuce alaihi salatu wassalamu.
Na'am.
Muhimmin jigon da yasa Allah ya ɗora mana ibadar wannan wata na Ramadan, ya ce la'allakum tattaqun, domin ku zama masu takawa, domin ku kasance masu tsoron Allah.
Na'am.
Ashe babban abin da ake so ya zan jami'a makaranta a cikin wannan ibada ta watan azumi shine duk wani mai azumi namiji, duk wata mai azumi mace, mummunan bayi, musulmin bayi, a waye gari ƙarshen watan Ramadana kowa ya samu takawa, kowa ya zama mai tsoron Allah, kowa ya zama mai biyayya ga dokokin Allah.
Allahu akbar. Na'am. Allahu
Wannan shine jigon.
Allahu akbar.
Sannan abu na biyu daga cikin abubuwan da ake so su biyo bayan kammala wannan ni'ima ta samun takawa daga watan Ramadan, to shine Wannan goma ta ƙarshe tana tattare da wasu abubuwa masu muhimmanci da ake so al'ummar musulmi su ba da kulawa ta musamman gare su.
Na'am. Allahu akbar.
Abu na farko, a cikin wannan goma ta ƙarshe ne ake yin itikafi. Abinda a itikafi shine zama ko keɓewa a cikin masallaci don fuskanta Allah da ibadodi. Salloli ne, tilawatul qur'ani ne, istighfari ne, tuba ne, salatin annabi ne, da duk azkaru na sunna, ya zan an raya su ana neman gafara Allah da yahewa Allah da neman ya kuɓutar da bayi daga zunubai. Da addu'o'i na neman gafara Allah, neman aljanna, neman lailatul qadari, da abin da ya shahi ma addu'o'i ga iyaye da iyali da 'ya'ya da ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi da ma gidaje, don Allah ya kawo mana zama lahiya. Wannan yana cikin abin da ake so ya gudana a wurin itikafi.
Masha Allah.
Sannan itikafi sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama. Nana Aisha ta ruwaito hadisi cewa manzon rahama sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana yin itikafi a duk goma na ƙarshen watan Ramadan har zuwa lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa.
Allahu akbar.
Don haka manzo ya yi itikafi, matansa sun yi, ‘ya'yansa sun yi, kuma sahabbai Allah ya ƙara musu yadda sun yi. Bayan wannan ana so a yawaita nawafilul laili, qiyamul laili, musamman abin da ake kira tahajjud ko sallolin dare ko duk abin da ya kama da haka nawa Allah ibada, duk yana kumshi a ɓangaren sallah, ana ce mai qiyamul laili ko nawafilul laili ko tahajjud. Don a raya waɗannan lokuta da yawan ibada, saboda manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce taharrau lailatal qadari min al ashril awakhir min Ramadan. Ku yi ƙoƙarin neman dace da muwafaka da samun dare mai alfarma na lailatul qadari daga goma na ƙarshe a cikin watan azumi.
Ikon Allah.
To shi yasa aka ce a raya waɗannan darare da nau'o'in waɗannan ibadodi.
dararen,
Kazalika ana so a yi ƙoƙari a rinka alkhairai, a rinka sadakoki, a rinka taimako, a rinka ciyarwa ga bayin Allah, 'yan uwa al'ummar musulmi mabukata.
Allahu akbar.
Domin hadisi ya tabbata ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yana yawaita alkhairai da taimakon jama'a da ciyar da dukiyoyi a cikin watan Ramadan.
Allahu akbar.
Amma babu sadda ya yawaita alkhairi da yawaita ciyarwa da yawaita taimakon al'umma ta musulmi kamar cikin goma na ƙarshe.
Ce wannan Na'am.
Don haka kaga ana kwaɗaitar da mu ma al'ummar musulmi mu yi koyi da wannan sunna ta ma'aiki, musamman mawadata mani'imta da Allah ya ba ni'imomi daban-daban.
Mu shiga cikin Sallallahu
To ana so a yawaita alkhairai, a yawaita ciyarwa, a yawaita taimako. Daga ciki ana so a yawaita sadakoki. Musamman ma muna kira ga mawadata masu ni'ima waɗanda suke da dukiyoyi sun isa zakka, su yi amfani da wannan dama su fitar da zakoki, su bayar ga bayan Allah mabukata.
Allahu
Ga sunan suna cikin karuwa ko yaushe, musamman muna arewa, wannan bala'i na yan garkuwa da jama'a da masu bandits ɗinnan, masu kakkashe mutane, su kokkona ƙauyuka, su hirgita al'umma. Za a ga yanzu mata ga sunan suna yawo da goyayyaki, Yan gudun hijira da yara zawaru, ba maza, ba gida, ba sana'a, ba komi.
Samu yawaita 'yan gudun hijira, na'am. Allahu
To kaga a hidda zakkoki masu rai, a taimaka musu, a sama musu wurin zama, a sama musu abinci, a kula da ilimin su na addinin su, a kula da ilimin su na zamani, a kula da kiwon lafiyar su, a rage musu bakin cikin da ya shahe su na wannan ibtila'i. Kazalika a taimaka ma ma'abuta addini, kamar malamai masu karantarwa da masu tafsirori da masu wa'azoji da likitoci da 'yan agaji da duk wani mai wa addinin musulunci hidima amma mabukaci ne, a tallafa masa. Sannan kuma yana da kyau a yi amfani da wannan dama a ziyarci gidajen yari.
Allahu akbar.
Yan uwanmu da Allah ya jaraba da fadawa cikin homar shiga gidajen yari, za ka tara wani 50,000 ta kai shi gidan yari, wani 100,000, wani 200,000, 150,000, ga sunan. To a samu billionaires ɗin mu, millionaires musulmi, su je gidajen yari, duk wani wanda yake da irin wannan bashi a biya mai, ya samu yancinsa. Irin wannan ya kama addu'a, Allah ɗaya sa abin zai faɗa.
Allahu akbar.
To sannan a rinka kai musu abin buɗe baki da abin sahur. Sannan kuma akwai yan uwanmu da asibitoci suna jinya, wasu ga ciwo, Ba kuɗin magani, ba abinci wadatacce, a kai musu tallafin abinci, a kai musu tallafin kuɗin magani, a kula da su, a yi ziyarar su, a yi musu addu'a.
Gaskiya ne.
Duk wannan yana daga cikin abubuwa masu kyau.
To Allah shiga ta, ya falalar ladar take da mutum ya jinkirta har bayan wannan watan ko wannan lokacin?
To abinda dai an muhimmi shine Allah ya kwaɗaitar da mu al'ummar musulmi muhimmancin ciyarwa da dukiyoyi kala-kala a cikin wannan wata. Domin irin wannan ya taɓa faruwa zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Za a je yaƙi, ga sahabbai da imani da ƙuduri su je yaƙi, amma ba su da makamai, ba su da kuɗi, ba su da abinci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya huɗuba, ya yi kira ga mawadata su kawo gudunmuwa, su kawo agaji, su kawo taimako. Usman ibn Affan radiyallahu anhu daga cikin dukiyarsa ya ware kuɗi, ya sa aka sau manyan raƙuma lahiyayyu 1000, ya sa aka sau manyan makamai 1000, takubba, ya sa aka samu sirdi 1000, aka ɗaura, ya ɗebi kuɗi ƙasa dinari 1000, ya gargaɗo ya ce, ya manzon Allah, ga ta gudunmuwa.
Allahu akbar.
Sauran sahabbai kowa ya kawo irin nashi, amma saboda wannan hidima da Uthman ibn Affan, Allah ƙara masa yadda yayi, sai ga wahayi ya zo, Allah ya nuna ma al'ummar musulmi gaba ɗaya mu yi koyi da irin wannan ibada.
Ikon Allah.
Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim.
Allahu akbar.
Allah ce abinda an misalin kwatantawa ga waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu a cikin addinin Allah, a cikin hanyar Allah, kamathali habbatin, kamar misali ne ƙwaya ɗaya da aka shuka ta, ambatat sab'a sanabil, ta bullo, ta fito, ta fitar da zangarku guda bakwai. A cikin kowace zangarniya akwai ƙwaya 100.
Allahu akbar.
To in ka haɗa sanadin ƙwaya ɗaya ta hidda zangarniya bakwai, 100 100 100 nawa an?
700.
To haka Allah yake lullunka lada ga wanda ya ciyar da abinci yawa don Allah da neman yarda Allah.
Allahu akbar. Allah ya sa mu dace.
To saboda haka neman wannan darajar akwai buƙatar mutane su ciyar da zakka cikin wannan wata na azumi, su ciyar da sadaka, su ciyar da alheri, su kyautata, su yi taimako ga 'yan uwansu musulmi.
Allahu akbar.
Sannan yana daga cikin abin da ake so idan Allah ya kaddare mu da kai ƙarshen wannan wata, to a fitar da wata sadaka da ake kira zakatul fidir.
Allahu akbar.
Zakar fidda kai ko zakar kono ko sadaka ƙarshen watan Ramadan. Sunna ci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sunnanta muna ita. Kowane musulmi, namiji ko mace, bawa ko ɗa, an ɗora mai ya hitar da wannan zakatul fidiri, domin sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama, shine a hitar da ita sa'i wanda yake ya kama arba'atu amdadin bi muddin nabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma yanzu a bayarwa a cika, ko daga shinkafa, ko daga masara, ko daga dawa, ko daga wake, ko daga gero, ko daga duk abin da al'umma ke ci, su hitar su bayar ga fakirai, su bayar ga talakawa. Kuma inda hali, yanayin da ake ciki na mabukata na cikin tsananin hali, to an so a fitar da ita tun ranar 28 ga wata, domin talakawa su gyara. Ana son ranar Idi su waye gari cikin nashawa, cikin farin ciki, cikin jin daɗi. Don haka hitar da ita kafin a je Idi ya fi. Don haka hurumi ne daga ran 28 zuwa ran 29 zuwa ran 30 har zuwa ranar Idi, amma kada a bari har a dawo Idi. Kafin a je Idi kowa ya fitar. Wannan in an fitar kuma a baiwa talakawa waɗanda Allah ya ce a ba zakka, inna masadaqatu lil fuqara wal masakin, har zuwa ƙarshen aya guda takwas ɗin nan, to su ake ba. Kazalika yana da kyau a kyautata ma mabukata da ba su tuwahi. Wanda Allah ya wadata shi da tuwahi ya yi sabbi, ya gyara masu kyau, ya rarraba mu talakawa. Haka hulluna, haka takalma, da yanka namomi a ba jama'a talaka don su samu abin da za su yi gyara su, da ma abin da ya shahi raba kuɗaɗe da sababbin tuwahi, duk a raba a bayar, a taimaka ma marayu, taimaka ma 'yan gudun hijira, a taimaka ma fakirai, taimaka ma miskinai da waɗanda yake ma'abuta kula da harkokin addini, duka a taimaka a basu. Wannan yana cikin abin da ake so a yi don a ci gajiyar ladaddaki a wannan lokaci.
Allahu akbar. To Allah shiga ta malam, idan aka yi maganar taimakekeniya, za a ga cewa yawanci wasu suna yin kamar alfahari Na yin taimako. Ya wannan abu yake?
A to, shi musulunci baya buƙatar mutum ya yi kowace ibada don a yi tallatai ko don riya ko don jiyarwa ga al'umma. Abinda ake nema ga musulmi shine mu yi ibadodi don Allah da ikhlasi. Allah ya faɗi cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu dina hunafa wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa zalika dinul qayyima. Don haka dole ne musulmi a kowane ɓangare na ibadodi ya zan yana da ikhlasi, yayi ne don neman yarda Allah, ba don riya ba. Musulunci ya gargaɗe mu gaba ɗaya mu guji riya. Shine mutum ya aiki don a ɗora kallo ana yabo ko a yi ta harguwa ana talla, wannan baya da kyau. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Idan mutum ya yi abu don Allah, to da wannan niyyar ta yayi don Allah, Allah zai duba ya bashi lada. Idan ya yi don biɗar riya ko don biɗar yabo ko don a yi talla, to niyyar ta tsaya nan, baya da wata lada a wurin Allah. Don haka ana buƙatar al'ummar musulmi komi za mu yi, mu yi don Allah, mu yi don neman yarda Allah, mu sa ikhlasi. Na biyu, mu zama masu mutaba'a. Dole mu yi koyi da wanda annabin rahama ya yi kowace ibada. Domin Allah ya ce qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In kuna son Allah ku bi ni. In ji manzon Allah, sai Allah ya so ku. Don haka wajibi ne ya zan sharuɗan karɓar ibada akwai ikhlasi, akwai mutaba'a, tare da bi da aiki da ilimi mai amfani. Muna fatar mutane duk abin da za mu yi, mu yi don Allah, ba don riya ba, ba don yabo ba.
To Allah shiga ta, mun gode ƙwarai da gaske da wannan gudunmuwa a cikin wannan shiri. Masu kallon mu, kar ku manta kuna kallon wannan shiri daga gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wanda ke yada shirye-shiryen shi a dukkanin Afirka. Kuma muna zantawa kuma da tattaunawa tare da Malam Tukur, Sheikh Tukur Sani Jangebe, wanda kuma yake a nan cikin jihar Zamfara a tarayyar Najeriya. To Allah shiga ta, idan muka yi maganar shi kan shi taimakekeniya ta fuskar abinci, akwai wani abubuwa da musulunci ya tanada idan sallah ta zo musulmi ya kasance ya same su ko kuma ya zamanto ya wadata da su ko kuma ya aiki da su?
To babban dai abin da ake so shine musulmi a ranar Idi su yi ƙoƙari su yi tsabta. Shine su kawar da ƙazanta da datti daga jikinsu, yanke akaifu na hannuwa da ƙawahu, kawar da gashi na hammata da gaba, da tabbatar da an yi asawaki ko buroshi da chewing stick an gyara haƙora. Sannan a yi wanka da soso da sabulu a kawar da ƙazanta da wani ɗoyi. Sannan bayan haka a yi wanka domin zuwa sallar Idi. Sannan kuma a yi arwalla, sannan a saka turare, a sa sutura sabuwa idan akwai. Idan babu sabuwa, a saka tuwahi masu kyawu wankaki, a dai hita mai kyau da kwalliya da ado. Kuma wannan hita ana so maza da mata, al'ummar musulmi, tsofaffi da yara, a ɗunguma gaba ɗaya a tasamma masallacin Idi. Ana kabarbari, ana wa Allah addu'a kamar da annabin rahama ya karantar. A je a zauna, babu nafila, a jira liman in ya taho ya tsaye da sallah, jama'a su bi shi a yi sallah. Ya an ƙare huɗu ba a saurara, ya karantar da mutane abubuwan da ake so a yi don ranar Idi da suka shahi hitar da zakkar kono da abin da ya shahi sadakoki da taimakekeniya ga 'yan uwa musulmi da ziyarar sadar da zumunta da kuma taimaka ma marasa galihu da sauran abubuwa dai na nuna godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ana son wannan rana ta zan an sadar da zumunci, an faranta rayukan musulmi, a ga cewa ba wani musulmi da ke da wata damuwa, kowa yana cikin murna da annashuwa da jin daɗi.
To Allah shiga ta, babu laifi mace ta ziyarci masallacin Idi?
Babu laifi, sunna ce ma da maza da mata duk aje sallar Idi. Da masu haida da masu biki da masu goyo da masu ciki da zawaru da masu aure da 'yan mata manya da ƙanana, duk gaba ɗaya mu ɗunguma.
Allahu akbar.
Wannan yana cikin abin da sunna a cika masallatan Idi. Sai dai ana so a tabbatar da mata daban, maza daban. In an zo can Idi, mata na can baya, sannan maza na gaba, don kada a yi cakuɗa, kada a yi a cikin haila ko cikin biki Ba za su yi sallah ba. Amma in an ƙare sallah za su dawo gida a ci gaba da murnar sallar Idi tare da su, da hidindimu da ake yi na ziyartar juna, ziyartar 'yan uwa, masu wadata su taimaka ma masu rauni, a nuna ma al'umma godiya ga Allah an zo wannan gaba.
To a ƙarshe, akramakallah, akwai bambanci ko kuma wani bambance-bambance tsakanin ziyarce-ziyarce da ake wanda ba lokacin sallah ba da kuma lokutan sallah?
Akwai bambanci. Shi wannan na sallah seasonal ne, daga bana sai baɗi. Wannan ranar tana da daraja, tana da martaba da ake so a ziyarci juna. Wannan ziyarar ta tsakanin musulmi da musulmi tana da asali kuma tana da matsayi na musamman a matsayin sunna ce ta manzo sallallahu alaihi wasallama. In ka lura za ka ga mutane suna ta yi nan a ta nan a ta nan, ɗaliban ilimi su ziyarci malamansu, sarakunai su ziyarci sarakunansu, talakawa suna ziyartar sarakuna, sannan sauran jama'a na ziyartar shugabannin gwamnati kamar a ƙasa shugaban ƙasa, a jihohi gwamnoni, a ƙananan hukumomi ciyamomi. To haka za ka ga dai al'umma na ta murna suna ziyarce-ziyarce. Wannan ziyara ce ta nuna ƙauna da murna da farin ciki Allah ya kawo rayukan bayi cikin wannan lokaci.
To a ƙarshe malam, mun so ka yi kira musamman ga al'ummar Afirka ko duniya baki ɗaya.
To babban kira na ga dukkanin al'ummar Afirka da duniya ma gaba ɗaya shine mu koma ga Allah da tuba da istighfari da gyara halaye. Mu yi ƙoƙari lokacin zaɓuɓɓuka da ke tafe shekara mai zuwa, musamman a nan Najeriya. Al'ummar Najeriya, musamman 'yan arewa, mu yi la'akari da mutanen kirki da za su iya riƙe mana wannan ƙasa. Kowane ɓangare na mulki mu zaɓi mutanen ƙwarai masu amana, masu gaskiya, masu kishi da za su tabbatar da yanayin ƙasar ga ya zauna lahiya, an ɗore cikin haɗin kai da ci gaba ta fuskar samun ilimi mai kyau tun daga jami'a, firamare, da samun tsaro, a kashe mutane, a garkuwa da jama'a, da samun lahiya a yi noma, a yi kiwo, da samun arzuka a je kasunne a yi sana'a. Wannan shi ne nake kira. Sannan mai ta addu'a da roƙon Allah shi kawo mana ƙarshen zubar da jinainai da yaƙe-yaƙe da garkuwa da jama'a da hirgita al'umma. Duka Allah ya yi mana waɗannan abubuwa, kuma Allah ta'ala ya tausaya mana, ya kawo mana ƙarshen waɗanga bala'o'i, ya ba mu zama lahiya a ko'ina cikin ƙasashenmu na Afirka da ma duniya gaba ɗaya.
To mun gode ƙwarai da gaske akramakallah da wannan gudunmuwa. To masu kallon mu, ana gwada mana lokaci ya yi halin nasa, ga kuma malam ya taho inda ya kamata, kada a tsaye da malam. To malam, ko akwai wani abu da za ka ce baya ga haka?
To babban abin da zan cewa shine dai mu sani mu al'ummar musulmi, musamman arewacin Najeriya, mun ga halin da muke ciki. Allah ta'ala ya faɗa mana cewa zuharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas li yuziqahum ba'd allazi amilu la'allahum yarji'una. Duk abin da ya faru mara kyau, kashe-kashen garkuwa da jama'a, wargaza arzuka, rashin zama lahiya birane da ƙauyuka, to sakamako na abin da muka aikata ne na zunubai, na laihuka. Ina kira ga al'umma mu koma ga Allah, mu tuba, mu nemi gafara Allah, sai Allah ya gafarta mana, ya yaye mana waɗanga abubuwa. Kuma yi amfani da wannan dama ta watan azumi 10 na ƙarshe, lokutan karɓar ibada, mu jajirce, mu yi tuba, mu nemi gafara, mu nemi taimakon Allah, mu yi ta addu'o'i. Allah ya tausaya mana, ya ɗauke mana waɗanga bala'o'i, ya kawo mana zama lahiya a arewa da Najeriya da Afirka da duniya gaba ɗaya.
Amin, akramakallah. To masu kallon mu, Alshak Tukur Sani Jangebe kenan a jihar Zamfara a tarayyar Najeriya ya gabatar da wato kasida da kuma tattaunawa a cikin wannan zaure na malama. Masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin, kila mun santa da malam ta wani bagira. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da kuma dukkan wanda ya taimaka shirin nan ya zo gare ku, ni Misbahu Abubakar nake cewa mu na lafiya.